Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, Maryam, ba mu kanan labarai.
Ana sa ran kwamitin ladabtarwa na Majalisar Wakilan Amurka zai gana gobe Laraba domin yanke shawara akan ko ya fitar da rahoton bincikensa akan tsohon dan majalisa Matt Gaetz ko a'a, wanda shugaban kasa mai jiran gado Donald Trump ya zaɓe shi don zama babban lauyan ƙasar a sabuwar gwamnatinsa. Wakilan kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da Amurka da Birtaniya sun buƙaci a kai ƙarin agajin jin kai ga Falasɗinawa farar hula a Gaza ba tare da ɓata lokaci ba. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta yi watsi da wasu sabbin zarge-zarge da Rasha ta yi na cewa Amurka na sa yaƙin da ake yi a Ukraine mai da yankin wani wuri mai haɗarin gaske.
To, kanan labaran duniyan kenan. Cikin shirin za a cewa Babban Bankin Duniya ya bankaɗo wani gagarumin cin hanci da rashawa a fannin ruwan sha a Najeriya, lamarin da masana ke cewa.
Wannan rahoto da ya fito daga Babban Bankin Duniya bai ba mu mamaki ba, la da ma jaddada irin wato rahotanni da zarge-zargen da ake ta fama da su a Najeriya.
Haka kuma za a ji cewa rashin samun dawwammamiyar wutar lantarki a Najeriya ya sa masu sana'o'i da sauran mutane koma amfani da fasahar hasken rana ta sola.
Gaba ɗaya yanzu a duniya, a ita harkar wutar sola ta zamanto ita ce a kan gaba wajen sauƙi.
To, sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahotannin. Kamar kowace safiyar Talata, yau ma muna ɗauke da shirin Tsaka Mai Wuya, wanda a yau zai kawo muku ci gaban muhawara kan zaɓen Ghana mai zuwa. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Ana sa ran kwamitin ladabtarwa na Majalisar Wakilan Amurka zai gana gobe Laraba domin yanke shawara akan ko ya fitar da rahoton bincikensa akan tsohon dan majalisa Matt Gaetz ko a'a, wanda aka zarga da yin lalata da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi kafin shugaban kasa mai jiran gado Donald Trump ya zaɓe shi don zama babban lauyan ƙasar a sabuwar gwamnatinsa. Sanatocin Amurka da yawa 'yan Democrat da na Republican na neman a fitar da rahoton domin duba cikakken bayani akan Gaetz yayin da suke sauke nauyin da ya rataya a wuyansu bisa ga kundin tsarin mulkin ƙasar na tabbatarwa ko kuma kin amincewa da wanda sabon shugaban kasa ya zaba a majalisar ministocinsa. A ranar Laraba da ta gabata ne Trump ya zaɓi Gaetz mai shekaru 42 da ke wakiltar jihar Florida a ƙarƙashin jam'iyyar Republican, wanda ya kwashe shekaru 8 a matsayin ɗan majalisa, don ya zama babban jami'i a hukumar shari'a ƙasar. 'Yan sa'o'i kaɗan bayan naɗin, Gaetz ya yi murabus daga majalisa, duk da cewa an sake zaɓen shi don wa'adi karo na biyar. Murabus ɗin da ya yi ya kawo ƙarshen binciken da kwamitin ladabtarwar majalisar ke yi, wanda ya kusa kammaluwa. Wakilan kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya da suka hada da Amurka da Birtaniya sun buƙaci a kai ƙarin agajin jin kai ga Falasɗinawa farar hula a Gaza ba tare da ɓata lokaci ba, inda suka yi gargaɗin cewa yanayin jin kai na ƙara taɓarɓarewa a yankin. A halin da ake ciki, Amurka ta gargaɗi Turkiyya a jiya Litinin akan kada ta sauke, wato kada ta karɓi bakuncin shugabannin ƙungiyar Hamas. Tana mai cewa ba za a ci gaba da yin tafiya kamar yadda ake yi ba tunda Amurka ta ayyana ƙungiyar a matsayin ta ta'addanci. Rahotanni daga kafafen yada labarai da yawa sun nuna cewa wasu manyan jami'an ƙungiyar Hamas da ke wajen Gaza sun je Turkiyya a 'yan kwanakin nan bayan da aka nemi su fice daga ƙasar Qatar. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta yi watsi da wasu sabbin zarge-zarge da Rasha ta yi na cewa Amurka na sa yaƙin da ake yi a Ukraine mai da yankin wani wuri mai haɗarin gaske a matsayin munanan kalamai da hankali ba zai ɗauka ba, inda ta yi Allah wadai da Moscow da kuma ƙasashe abokan hulɗarta saboda ruruta wutar rikicin. A jiya Litinin jami'an tsaron Amurka sun isa tabbatar da rahotannin da kafafen yada labarai suka fidda da ke cewa shugaban ƙasar Joe Biden ya yanke shawarar barin Kiev ta yi amfani da makamai masu linzami da ke cin dogon zango da Washington ta bata don kai hari cikin ƙasar Rasha. Amma sun ce Rasha ba ta da dalilin yin wani korafi. Da take amsa tambaya daga Muryar Amurka, mataimakiyar sakatariyar yada labaran ma'aikatar Pentagon Sabrina Singh ta ce abin da ke kara ruruta wutar rikicin shine yadda sojojin Koriya ta Arewa suka shiga faɗan yanzu haka. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, ina jima kaɗan Maryam za ta sake da labaran duniya kashi na biyu. Kafin nan, Babban Bankin Duniya ya bankaɗo wani gagarumin cin hanci da rashawa kan sha'anin ruwan sha a Najeriya, inda kuɗaɗe da dama suka yi sama ko ƙasa a wani babban aikin samar da ruwa ga 'yan Najeriya. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya haɗo mana da wannan rahoton.
Babban Bankin Duniya ya bankaɗo wani ƙasaitaccen cin hanci da rashawa da ya wakana a ƙasar kan wani babban aikin samar da ruwan sha ga 'yan Najeriya, wanda ta haɗo da kuɗaɗe da suka kai dalar Amurka miliyan 32. Haka kuma Babban Bankin na Duniya ya ce har yau har gobe ma'aikatar ruwa ta ƙasa bata iya cewa komai ba dangane da cikakken bayani kan inda waɗannan makudan dalolin Amurka suka shiga. Kan haka ne ya sa na tuntuɓi Dr. Auwal Musa Rafsanjani, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin da ke hana cin hanci da rashawa a ƙasar, ya ce.
To, wannan rahoto da ya fito daga Babban Bankin Duniya na lamuni bai ba mu mamaki ba, la da ma jaddada irin wato rahotanni da zarge-zargen da ake ta fama da su a Najeriya akan yadda ake cin hanci da rashawa, kuma in yi wa waɗanda suke da hannu a kai wani hukunci ko illa ma dai kawai ana mai da abin kamar ba wani abu ba. Saboda haka mu bai ba mu mamaki ba rahotanni da muke ta fito da su da kuma zarge-zarge da jama'a suke ta yi. Wannan rahoto ya da bayyanar da gaskiyar al'amari.
Kan dai matsalolin ruwa a Najeriya wanda suka addabi sassan ƙasar ta Najeriya sakamakon cin hanci da rashawa. 'Yan Najeriya da dama dai sun bayyana ra'ayoyinsu.
There is no water in Ahoada, there is no Bible water in Ahoada East. Except those that have boreholes. Water is not circulated in Ahoada East.
Wannan yana cewa ne, sunana Ambud Daniel, ya ce dangane da matsalolin ruwan sha a Najeriya abin takaici ne, domin kuwa mu a yankin Ahoada da ke jihar Rivers ba mu da ruwan sha, kullum sai mun sai ruwa. Abin da ke faruwa dai yanzu abin takaici ne, kuma rahoton da Babban Bankin Duniya ya bayar ga dukkan alamu akwai kamshin gaskiya a ciki na yin ko ƙasa ko sama da makudan dalolin Amurka. Muna kira da hukumomi da su ɗauki matakai kuma su gaugauta binciko inda aka yi da waɗannan kuɗaɗen, domin ba ma samun ruwa. Shi kuwa wannan ya ce.
In fact, we are really suffering. Sometimes we buy a jerrycan of water for more than 200 naira per jerrycan. Can you imagine?
Yana cewa ne matsalar ruwan sha babban al'amari ne da ya shafe mu a jihar Delta, domin ba mu samun ruwan sha, kuma wannan abu na faruwa ne sakamakon cin hanci da rashawa da ya dabaibaye ƙasar. Babban Bankin Duniya dai ya ɗauko hanya, kuma ya kamata hukumomi a gudanar da bincike domin gano inda aka yi da kuɗaɗen 'yan Najeriya.
Even the neighboring area, there's no water at all. We are looking for water, there's no water.
Tana cewa ne, sunana Esther Daniel, ta ce mu da muke zaune a gabar ruwan Boni a jihar Rivers ba ma samun ruwan sha, kuma ba mu ga ruwa ba, sannan muna kashe makudan kuɗi yayin neman ruwan sha. Kuma ni a ganina cin hanci da rashawa ya riga ya mamaye harkar samar da ruwa a sassa daban-daban na Najeriya. Muna kira ga hukumomi da su sauya manufofi. Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
To, a gaida Lamido Abubakar Sakkwato. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Maryam tare da kashi na biyu na labaran duniya.
Jakadan Amurka na musamman a Sudan a karon farko ya kai ziyara a ƙasar da ke nahiyar Afirka a jiya Litinin don neman ƙarin tallafin jin kai ga miliyoyin mutanen da ke buƙata da kuma kawo ƙarshen mummunan yaƙin da ake gwabzawa. Tom Perriello, wanda aka nada a matsayin jakadan Amurka na musamman a Sudan a watan Fabrairu, ya kai ziyara garin Port Sudan da ke gabar tekun Bahar Maliya, inda shalkwatar gwamnatin rundunar sojan ƙasar take. Wannan dai ita ce ziyarar farko da wani babban jami'in Amurka ya kai ƙasar tun bayan barkewar yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojojin Sudan da kuma na dakarun RSF a watan Afrilun shekarar 2023, kuma an kwashe jami'an ofishin jakadancin Amurka daga babban birnin ƙasar.
Hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun ba da rahoton cewa mayaƙan sa kai sun yi wa wani ayarin motocin sojoji kwanton bauna a kusa da kan iyakar ƙasar da Afghanistan, inda suka kashe sojoji akalla takwas. An kai harin ne a yankin Khyber da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa mai fama da rikice-rikice, inda aka auna sojoji da ke komawa sansaninsu bayan wani samamai da suka kai akan mayaƙan. Harin dai ya yi sanadin raunata akalla sojoji uku, ɗaya daga cikinsu na cikin mawuyacin hali, a cewar jami'an tsaro da yawa. Jami'an sun yi magana da Muryar Amurka ne bisa sharaɗin a sakaye sunansu saboda ba su da izinin ne ba manema labarai cikakken bayani game da lamarin. Rahotanni sun ce arangamar da ta biyo baya ta kuma yi sanadin mutuwar maharan da yawa. Nan take dai ɓangaren yada labarai na rundunar sojan Pakistan bai mai da martani game da mummunan harin ko kuma rayukan da aka rasa ba.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A watannin baya-bayan nan al'amarin samar da lantarki a Najeriya ya ƙara taɓarewa bayan da babban layin wutar lantarki na ƙasa ya ta lalacewa. Wannan lamari ya tilasta masu sana'o'i da magidanta da dama kuma amfani da sola, wato wutar lantarki da ake samu daga hasken rana. Wakilin Muryar Amurka Alhassan Bala na ɗauke da wannan rahoton daga Abuja.
Kamfanin sarrafa nono da madarar shanu na Sebore da ke jihar Adamawa na ɗaya daga cikin manyan kamfanonin da suka koma amfani da wutar lantarki daga hasken rana, wato sola, saboda matsalar wutar lantarki da tsadar man diesel a Najeriya. Matsalar wutar lantarki dai za a iya cewa ta ƙara kamari ne a wannan shekarar, kasancewar turaken raba wutar ƙasar suka durƙushe sama da sau 12 a cikin wannan shekarar kaɗai. Shugaban kamfanin Sebore, Aminu Nyako, ya ce koma amfani da wutar lantarki daga hasken rana, wato sola, ya zama dole domin rashin tabbacin wutar lantarki.
Able to guarantee us
Ya ce, "Mu a nan kamfanin muna buƙatar a ce na'urorin sanyi suna aiki kowane lokaci, kuma babu tsayayyar wuta a Najeriya. Sannan idan muka ce za mu yi amfani da diesel, kashe kuɗin zai yi yawa, ba za mu iya ba gaskiya." Bankin Duniya da ya ce akalla kashi 47 na 'yan Najeriya ba sa samun lantarki gaba ɗaya daga tashar rarraba wutar lantarki da ake kira National Grid, a yayin da waɗanda suke samun wutar su ma suna fama da ɗaukewarta akai-akai, wanda bankin ya ce wannan ƙarancin wutar ya haddasa wa ƙasa asarar kuɗi sama da dala biliyan 28. Saboda rashin tabbacin wutar lantarkin, wasu masu ƙananan sana'o'i ma sun koma amfani da lantarki daga hasken rana, wato sola.
Wasu kan iya sai da kayan gaba ɗaya complete na janareto da wasu 'yan kayayyakin su ma don su ga sun mallaki sola, sakamakon yanayin wahalar wuta da ake ciki. Kamar misali teloli haka sun fi irin wa'annan.
Magidanta ma ba a bar su a baya ba, wanda sannu a hankali gidaje ke sanya turakuna na sola domin daina zama cikin duhu.
Dole na ci gaba da amfani da sola. In ka saki solan kuma wutar NEPA ta zo ta koma fa. Tun shekara da shekaru ake ta magana NEPA nan, NEPA nan da sauransu. To gashi kuma har yanzu ba abin da ya wakana.
Lawal Lawal masani ne kuma mai sharhi kan harkokin wutar lantarki a Najeriya, ya bayyana rashin canza tsoffin kayan rarraba wuta da kuma tsaro a matsayin su ne jigon ci gaba da samun matsalar, wanda ya sa dole mutane su koma sola.
Ɗan adam yanzu gaba ɗaya rayuwa ya ta'allaka kan abubuwa na na'urar lantarki, tun daga waya zuwa kayan aski zuwa niƙa zuwa ɗinkin keke zuwa duk wani masana'anta da ka sani. So mutane a ganin cewa babu wutar lantarki daga ita kamfaninnikan lantarki ta ƙasa, shine suke samo wa kansu wani replacement na wutar da za su yi amfani da. Amma kakkamanta, gaba ɗaya yanzu a duniya ita harkar wutar sola ta zamanto ita ce a kan gaba wajen sauƙi.
Hukumomin harkar wutar lantarki a Najeriya dai na ci gaba da yi wa 'yan ƙasar alkawuran ba su wutar lantarki yadda ya kamata, duk da matsalolin da sashen ke fama da shi. Alhassan Bala, Abuja, Najeriya.
To.
To a gaida Alhassan Bala, wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49, 60 sai kuma kilo 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya jin mu ta wato tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Yanzu dai a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 12 da minti 15 na dare. Yanzu kuma sai shirin
Tsaka mai wuya.
Garin ga muke, mutane suka aiki shekara ɗaya ana biyan su kuɗin wata 3 ba kuɗi. Garin ga muke, yan hospital, yan aiki, yaran da suke hospital, junior doctors, su aiki 8 months ba kuɗi, wa ba a biya su.
Yanzu inda muke gane ga kowa ya sani lokacin President Mahama da lokacin Mahmud Bawumia, kowa ya sani waɗanda mutane yan yaudara ne. Yau ana jin jiki.
Jama'a sanuku da huta, barkamu da wannan lokaci, kuma muna muku marhaban lalle ga wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. In gare ga lafiya, idan Allah ya nan da kwanaki 20, wato ran 7 ga watan Disamba na mai zuwa, mutanen ƙasar Ghana za su fito su yi tururuwa zuwa rumfunan zaɓe domin su zaɓi sabon shugaba wanda zai mai gurbin shugaba mai barin gado, wato shugaba Nana Akufo Addo, wanda zai sauka a cikin watan Janairu bayan ya kammala wa'adodi guda biyu na mulki. A wannan ranar ta 7 ga watan Disamba, zaɓuɓɓuka guda biyu za a gudanar a Ghana. Na farko za a zaɓi shugaban ƙasa wanda ke da 'yan takara guda 12, sannan kuma za a yi zaɓen 'yan majalisun dokoki wanda mazaɓu 275 za su zaɓi wakilan nasu. To duk da cewa mutane 12 ke takarar kujerar shugaban ƙasa a Ghana ɗin, an fi mai da hankali ne akan mutane biyu, wato mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Mahamudu Bawumia na jam'iyya mai mulki ta NPP da kuma tsohon shugaban Ghana, wato John Dramani Mahama na jam'iyyar NDC. A ƙashin gaskiya, idan ka dubi tarihin Ghana ma za ka ga cewa tun lokacin da aka dawo siyasa a shekarar 1992, 'yan takarar waɗannan jam'iyyun guda biyu kawai na NDC da NPP ne suke cin zaɓen shugaban ƙasa. To a wannan karo, kamar da muka ce, Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP, wanda shine yake zaman mataimakin shugaban ƙasa tun shekaru 8 da suka gabata, zai iya yin abin tarihi idan Allah ya saci wannan zaɓe, domin zai zama shine musulmi na farko a ƙasar Ghana da ya taɓa zama shugaban ƙasa. Shi ma John Dramani Mahama zai yi tarihi idan ya lashe zaɓen nan, domin zai yi abin da Donald Trump ya yi a Amurka, zai zama shugaban da ya je ya kuma sake dawowa. Shi ne Mahama ya yi mulkin shekaru 4.5 ne daga shekarar 2012 har zuwa 2016 lokacin da aka haɗa shi da ƙasa a zaɓen. Kafin mu tsunduma cikin muhawarar mu ta yau, bari mu ji ra'ayoyin wasu 'yan Ghana masu jefa ƙuri'a kan zaɓen.
Sunana Abubakar Sumaila Hamza, Accra, Ghana. To jama'a, ni dai a nawa gani dai, insha Allah His Excellency Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia zai lashe zaɓen ga. Ghana mun yi nisa cikin demokradiyya da yau Ghana ya wuce ya tsaya bisa economy kawai ya yi zaɓe. Gaskiya ne gari ya yi ƙarfi, kuma gari ya yi ƙarfi ba Ghana kawai ba ne, duniya duka ne ta yi ƙarfi, kuma kowa ya san da haka. In ka duba ɗan takarar jam'iyyar NDC John Dramani Mahama, bai da wani policies da yake kawowa yake kamfe da shi, shi dai gari ya yi ƙarfi. To yana ma cewa gari ya yi ƙarfi, wani abu zai kawo na magance gari ya yi ƙarfi? Ba ka jin yana kawo wani solution ko wani mafita bisa wannan.
Sunana Hajiya Hajara, kuma ina Accra, Ghana. Ni a gani na dai, wanda nake ga zai ci zaɓen nan, to ina ganin John Mahama shi zai ci zaɓen nan. Saboda yanayin tsadar rayuwa yanzu yadda ya zama, don gaskiya zaman shi wannan tsohon shugaba da bai sauka ba tukun, tun da ya zo dai, to mutan Ghana kowa na kuka da lamarin rayuwa yau. Kuma shi kuma wannan John Mahama lokacin shi, alhamdulillah, sai da sayarwa ana ganin kai, ana samun kuɗi, kuma kowa na cikin wadata daidai gwargwado. Da wannan kuma ya zo, gashi nan lamarin ya yi muna ƙarfi. Shi yasa to ni dai a nawa gani dai ina ga John Mahama shi zai yi nasara kan wannan zaɓe.
Haka ne. To a cikin kashi na biyu na wannan muhawarar da muke dangane da wannan zaɓe ɗin, wace wakilin na Ghana Ridwan Abbas ya shirya mana tsakanin jami'an watsa labarai guda biyu na jam'iyyun nan biyu, Wato Usman Abdu na jam'iyyar NPP da kuma Jibrin Maestro na jam'iyyar NDC. Za mu taɓa abubuwa da dama da za su haɗa da ƙoƙarin da gwamnatin NDC a ƙarƙashin shi tsohon shugaba Muhammad ta yi na ba da ruwa da wuta kyauta. Me yasa jam'iyyar NPP ta yanzu ta kasa ci gaba da wannan manufa? Taɓa ba ta da ɓata lokaci ba. Bismillah malamai.
Sun ba mu ruwa free, kyauta, ba a biya.
Kagan
Lantarki haka sun ka riƙa. Me za ka ce
Kagan akwai waɗanda yanzu muna kan saduwa da communicators na NPP.
Na'am.
Diwo ma sun bar faɗi wannan magana. Saboda mi da lokacin da aka ce kamar ba aya use ruwa free da electricity free na, kaga mutane ma ka city ma suna wankan ruwa ka an ce free ne. Then the Minister of Information, Kojo Nkrumah Oppong, kan abin ga Joy News ya faɗi kamar ba then it was free, now you have to pay. Ana biyan alwa yau.
Na'am.
Su yi mutane kariya, ana biyan. Ana biyan wannan kuɗin nan. Saboda minista ma ya ce kamar lokacin nan free ne, amma yanzu ku biya. Then it was free, but now saboda yes, it is on Joy, kai ka gulgule yanzu akan ga then information minister Kojo Nkrumah the videos na duka na yana nan. Ka ko ana biyan wannan kuɗi. Isa yanzu aka ga wanda zai je as a NPP communicator yi wannan maganar nan, wannan mutum bai san kaman ba ga abin da ke cikin ba, ya mata ya je revise no. Yanzu aka ga batun sanin kuɗi, amma mun san cewa kaman President Mahama ko den NDC ba su iya tattala arziki ba ne. Su suka zo ba yadda za a yi ma a je IMF. Yanzu ina muke yanzu? Togo COVID ya zo wurin, Benin COVID ya zo, la Cote d'Ivoire. Amma in ka je wurin su, inflation da sanin abinci da komai na gasa. Ka tambayi mu da kanmu kaman ba wanda suka ce sun yi yanna, menene dalilin da suke alwaya muke cikin ga?
To kai ko a matsayin ku opposition, me kuke gani shine dalilin wannan?
Dalilin nan ne abin ga kazan akwai evidence cewa kamar lokacin kuɗin COVID nan akwai then da is it Upper West or Upper East vice chairman, Vice chairwoman, wata mata kuma NPP candidate na Sanarigu, wai kuɗin nan an raba musu ne, da video audio nan na ko ina, wai COVID na an raba musu ne.
Na'am. kuɗin COVID.
Ta faɗi clear, it is on tape. Kama ta ko amma kuɗaɗen da suka kawo alwa yawan nan, kasan President Mahama ya ba da alkawari cewa kamar in Allah ya dawo da shi lafiya, an investigate wannan COVID expenditure nan. Bayan wannan kuma alwa, ka san kamar ciwon da ya wuce nan, National Health abin ga World Health Organization sun declare kamar yanzu COVID ya wuce ko, amma alwa muna biyan wannan haraji COVID levy. Ka tambayi kin kamar wannan kuɗi COVID levy ne, me ya ka yi da shi? So inda muke ga abin da za mu faɗi ne, sun kasa su zo su ba mutane ankuri, amma muna yi wa mutane Ghana alkawari, ba wai threat ba ne, wanga promise ne, kamar duk abin da aka zarge su duka muka zo ko annu wanda ke cikin ya gaya ma abin ga dan wana Osman dan wana ne, amma duk abin da ake faɗi wanga duka kuɗaɗen ga batun COVID, batun economy, yadda aka lalace kuɗin mun ga duka muka zo, in dai kun an suna cikin ne shi da doka Eh, su doka ya
Har shi dan wannan ka. To bare in baka
Finally, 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 I beg you now, yeah, finally. Lokacin President Mahama, Bank of Ghana ya yi riba ma har ya gina hospital, Bank of Ghana Hospital. Amma da ku fadu kuɗaɗen suka samu, har Bank of Ghana ya yi rashi kuɗi, ya yi loss 70 billion a tuna.
Garin ga muke, mutane suka aiki shekara ɗaya ana biyan su kuɗin wata 3 ba kuɗi. Garin ga muke, 'yan hospital, 'yan aiki, yaran da suke hospital, junior doctors, su aiki 8 months ba kuɗi. Wa ba a biya su. Garin ga muka ga ce Ghana mun te COVID, wa ba a karɓi wani aiki. Amma da nake maka magana yanzu, ala COVID amma ala karɓar mutane aiki. Garin ga muke ba wani ma'aikata ce garin ga ce aiki ba biya shi ba. Ce gwadawa kamar tattalin arziki da ake yin garin ga yana da kyau. Ba taba yin wani ya ce ma kamar ya aiki ba biya shi ba. Gari a yanzu hakan ga yanzu ma mun kawo free SHS ma, yara na zuwa school free duka ana bugawa. Schools da aka build, roads da muka yi garin ga, ba taba yin wani ba. Ba abin da suka fi mu yi na compare mu biyu na.
In aka kwatanta.
Ba abin da suka fi mu yi. Kana so samu lokaci ba ni da shi mu gwada ayyuka na wasu, shi mai gwada ayyuka na.
Ga lokacin nan.
Shi ne ce ma kamar free SHS da muka kawo, suka ce muna baya yi 419, mun ga an yi.
Ga Yawwa.
Da in ka te zongonan mu, ka ɗauki gidaje 10, ka samu gida uku ka riƙe zai tesku. Amma yanzu kala gidan nan ma akwai Alhassan da Fusaini, an ce ma Fusaini na kamata zamna gida, Alhassan ya tesku.
Domin ba kuɗi, amma yanzu fusa na zuwa school, alasa na zuwa school. Shi guda kamar gwamnatin da ya san kamar in dai yara su suka samu education da kawai tanye su ke ga. Kada ba school da aka yi up to now mun ba zango nan Zongo Development Fund domin san abin ga ayyukan da za su tanye mu da shi. Ka gani da Allah dai yabin shi. Suka ce muna kaman suka ce da mataimakin shugaban kasa kana ina walan banza ne, baya doke shi, baya doke shi.
Mataimakin shugaban kasa.
Da Allah zai gwada musu ikon shi, shi ba ka doke shi. Kowane mutumin zango ya gan abin da free SHS ya mai. Kowane mutumin zango ya ya zamna gidan shi. Ya.